Sai ka fito mana da shi. Me a yau ya jawo muku ci baya wanda kuke cewa kafirai suke ci gaba? Alƙawarin da aka yi a littafin ku shine wala tahinu wala tahzanu wa antum wala tahzanu wa antumul alawna in kuntum mu'minin. Ku ne a sama. Ina saman ta ku a yau? Ba a daga yatsa sai kun sauƙi, ba a jakara sai kun tsaya, ba ku isa ku ketara ba. Ina a alauna? Kowa ya ga ziyarar Trump zuwa mamlakar da ake cewa ita ce daular musulunci a satin jiya, da irin yadda suka zube a gabansa suna neman yardarsa, zai tambayi kansa ina antumul alauna. Sadda Trump zai ji ana karanta antumul alauna zai dariya. Shi ne wanda ya kamfen da baya ƙaunar musulmi, ba ƙaunar musulunci. Ya je daular musulunci aka mai ban girman da a duk duniya ba a taɓa mai irinsa ba. Ina antumul alauna take? Kuma ka ce mai antumul alauna zai maka dariya. Ku ne maɗaukaka, ce na ɗaukakar. Da me ya kamfen ma da keta musulunci? Hadiyoyi kawai da ya karɓa a hannun umara na Alu Sa'ud sun haura dala miliyan 500 hadiyoyi. Kuma da ƙarshe abin kunyar aka zo ana gwagwaga da shi gun karɓarsu, kan cewa za su iya jawo masa matsala da ƙasarsa. Wannan abu yi yawa. Kun ga ina a alauna kuma take anan. Sun nuna girman duniya, shi kuma nuna ba ta gabansa. A ƙarshe ya ce a rubuta, ya ba da adireshi na wani museum, gidan tarihi, ya ce a rubuta adireshin gidan tarihin can za a kai. Yana son in ya kuma fitowa zaɓe ya ci. Haka ya ce, so kuke kuka da ni tun yau. Ya nuna musu ya kuma cin zaɓe ya fi mai wannan miliyoyin gwalagwalai da takubbuna da sarƙoƙi da warawarai da zabba na lu'ulu'u da almas da suka dinga tila masa. Ya haura ƙimar su naira miliyan 500 dala. Afuwan, oh, ina maganin shara, astaghfirullah, dala nake magana, dala ba naira ba, miliyan 500 dala. Ku gafarce ni, ashe kun ga labaran. To ina an tumula alauna tana nan, amma dai yanzu a halin yanzu za mu ce ana buƙatar amsa, muna buƙatar ta, domin ba tallafi zukata da wannan ba da mushkila. Komawa baya, lalacewar rayuwa da ta taɓarɓarewarta da ta'addanci duk yana ina yau garin musulmi. Jahilci da duhun kai yana ina yau garuruwan musulmi. Amma tsaro da kwanciyar hankali da nutsuwa da wayewa suna ina? Mafaɗi gaskiya, suna ƙasashensu. Burinka yau in kai kuɗi ka mallaki ko da apartment ɗan shuka ɗan rumfa da ɗaki a Amerika, shi kenan ka gama zama mai arzikin duniya. Jinka kake kamar ana yi ma wahayi, kana da shuka a Amerika, ko ba haka ba ne? Sun ma arzikin sun yadda ka sai mita 65 takace a cikin Amerika. Wannan ya ishe ka alfahari a duniya, daidai kike kamar a ce an baka makullin Firdausi. Haka ne ko baka bane? To rayuwa ta zama haka kenan. Ina abin da ya zo aya ta 81, allazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. Wanda suka imani ba su cuɗanya shi da shirka ba, su ne da al'amnu, tsaro. Za su ce to ashe ku ba mu'minai ba ne, dan gashi ba tsaro cikin ku, mu akwai a cikin. Allah ba da deadline na mu'minai, sai ce allazina ulaika lahumul amnu, sai suka ce na kuke da amnu, mu ne da shi, da haka mu ne mu'minai ba ku ba ne. Wa mu mutaduna, mu ne mutadai ba ku ba. Inda haka ne ya kamata a samu sifar a cikin ku, kuma kun yadda babu ita, guduwa ku kuke ta yi gurin mu dan ku buya. An saki bamu a wani gu, wani gawurtacce aka ce shiga jazba yana cewa a duba mun tikiti na, fasfo ɗina, bizan nan ta Ingila ko bata ƙare ba ko yana nemi faza'i.
Ce ku kai ni airport, ku kai ni airport, guduban visa ta ku gani, zan iya shiga Ingila in na tafi. Ba ni tunanin Ubangiji saboda tunanin ya yi can, bam ya tashi kawai tunan Turawa ke can zai je nutsu. Kuma waɗannan ka ce a su ne adina, kai ne a ala, faza in ka bagunsu. Imani ya ruɓe haka. To ina za mu kai wannan? Me jawo talauci ya kanka ne ya katutu a ƙasar musulmi da yunwa da satar bala'i ta hauka? Babu ɗan kasuwa, babu malami, ba basarake, ba ɗan siyasa, ba yanzu malami zai gaji ya yi rubda ciki akan kuɗin makamai kai tsaye. Kuma to ai kaga wanda za a faza ikonsa ne fa. Al'amarin da ya daɗa taɓarɓara rayuwar tamu, ya bunƙasa talaucinmu, ya yawaita fataranmu, ya ƙara yunwatar da mu. Mutum ɗaya rubda ciki da dukiyar mutum miliyan. A Turai da za ka yi haka a yau, to a gobe za su raba ka da duniyar. China an taɓa bugawa wani minista ya amfani da motar ofis ba a awoyin aiki ba, an sallame shi daga aiki, ya ba ministry. Minista guda ya hau mota ba a awoyin aiki ba, daga nan ya bar aikin. Kana ga a nan za a ci kuɗin makamai? To sai su ce kun ga wannan yana nuna ku tambayi kanku ayan nan ta biyu da ta uku cikin suratul talaqi, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Ba ku ba ne, dan ba ku da makharaju kuma ba arzikin cikin ku. Kullum kaji jirgi ya nutse a teku, musulmi ne za su gudu ƙasar kafirai neman arziki ko tsaro, su yadda su ɗauke su a masu musu wanke-wanke, ya fi musu su zauna suna ta goho a masallaci. Ina yanzu kuma na la ya tasib, suna rayuwa rayuwar da sai dai ta aljanna ce kawai za ka ce ta fita. Akwai wani yaro a nan Galadanci yake, sai ya je wani dalili aka kai fasfot ɗinsa za a yi, zai je ko karatu ne ko neman lafiya ne a Amerika. Ana zuwa da fasfot ɗinsa da suka sa a kwamfuta, sai suka ga a Amerika aka haife shi. Shi ya tafi neman biza ne nan, ko gwamnati ce ko kwaɗaɗaka aka yi za a kai shi can neman lafiya. Sai suka ce to ai kai ba ɗan Najeriya ba ne, ɗan Amerika ne, da haka ba wani haƙƙin ka da taya a kan Najeriya ko gwamnatinta. Kawai biza za a yi, ka tafi guri kaza, aka ba shi takarda. Duk wannan abu ne yana wuyan Amerika, ita za ta yi ma. Suka tura shi gun da aka ware don raunana, madarar da zai sha a tsawon wata kullum sai an ware ta da kamiyarta. Hankicin da zai katsa kashi duk wata sai an lissafa masa an ware mai, sannan kuɗin da zai sa a aljihu na ɓatarwa. Me za ki ta didimar tafiya can? Wayar zuƙo mina su la ya tasib da take can. To kaga a nan sai su ce ba ku ne man yattaqillaha ba, mu ne, dan ga sifar mu ta nuna ba ku ba. Wace amsa masu tafsiri suka shirya? Duk shekarar halaran mana jama kana fasara wa musulmi da su ake, amma ga tambaya guda ɗaya amsa wa kafirai ita. A aikace sun ce ayar ba kai ta nuna ba, a daina ma jama kana fasawa domin da su ake. Wace amsa za ka ba su? Wannan na gaya muku ta inda za mu shiga tafsirinmu. A yau duk da aka yi gwabzo da kafirai, Da musulmai, ƙarshen natijar kaji an ce daular musulmin ta faɗi. Ko haka ba ne? Afghanistan hatta kallon TV sun haramta saboda tsabar riko da addini. Amma Bush ya yi magana da su mutum da mutum, ya ce ƙarya kuke, za mu buga da ku, gaskiya za ta nuna suwaye na Allah, ƙarya kuke. Har ya kalmomi wanda aka ce ya taso da unsuriya, an tuna ko? Har Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ba musulmi haƙuri kan kalmomin nan. An tuna wannan? To tambayar shi ne, ina alkawarin da Allah ya yi? Inna jundana ولقد سبقت كلمتنا لعباد المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا. To sai su ce ya aka yi da aka buga da Amurka da Afghanistan, wanne ne jundana ɗin? Wanne ne humul galibunan ciki? Wanne ya galaba? Waye ya galaba? To abin da Bush ya faɗa kenan, ya ce za mu yi galaba kanku domin ƙarya kuke, mu ne kan gaskiya. Wacce amsa masu tafsiri suka shirya wannan? Tuta Iraki Allahu Akbar da suka buga suka rataye Saddam. Ga Gaddafi, su Saiful Islam, su Saifuddin, wanda duk da musulunci ma dinga ya'yan suna daga wanda aka kashe su wanda suke hannunsu. Za su ce na inna jundana lahul galibuna. To dan haka mu ne jundana ba ku ba. Wace amsa za mu ba su? Da dauloli da al'ummomi na musulmi in ban da kaɗan a yau duk sun kwantar da kansu ga daulolin kafirai, suna neman me? Yardarsu. To za su ce aya ta 105 zuwa 106 cikin Suratul Anbiya ita na cewa walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarisuha ibadiyas salihun inna hadha la balagan liqaumin abin. Sai to yau mu muka gaji ƙasa, da haka mu ne qaumun salihun. Wace amsa zaka ba su? A dai baka da Musa cewa a yau ƙasa tana hannunsu, sai dai in zaka inadi da gangan a bisa ga zahiri. To me ya jawo haka? Ayoyin ba gaskiya ba ne? Wallahi gaskiya ne. Fa asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Waɗanda suna neman amsa za su ce ina aya ta 29 cikin suratul Tauba, qatilul ladzina la yu'minuna bil akhirati wa la yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wa la yadinuna dinal haqqi min allazina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa musagir. Ce yau wa yake ba wani jizya an yadin wa musagiruna mu da ku. Tambayar wannan samfur na baku, in muka zo tafsiri zan ka fiye da 100. Da yau ita take buƙatar amsa, ba mu tabrera hikayoyi ba, kuma matsalar tana ƙarfi. Wa ma yaqiluha illa alimun, ƙarfi take Allah, tana kuma lanyace musulunci. To wannan shine a cikin albunudul arba'a abin da na kalla tafsiri na buƙata yau ayi. هذا أيها المسلم هو النداء، وتلك هي الفكرة التي طرأت على خلدي جراء هذا النداء. Wancan shine kiran ai tafsiri ya tafsiri. To me za mu zo da shi wanda na baya ba su ba? Saboda wataƙila a zamanin su babu wannan matsala, amma yanzu mu mun tsinci kanmu cikin ta. To sai na ga babu abin da ya fuskance mu daga wannan ɓangare irin wannan. Kuma duk tafsiran da muke kawai noman barka ne, maimaita abu ɗaya muke, dan ba za su warware wannan matsalar ba. In ko ba su warware ta ba, kafirci zai ta yaɗuwa a ɓoye, yaduwar sunkuru cikin muminai, har sai sanda jinkokin suka gamar saki rufi ya faɗo. Allah ka kare.
Bal liya ida tilkum al-afkar allati waradatni idza kana qad tamma ijabati li hadha at-talab alladhi wajjahahu an-nasu tilqa'i wa hunaka afkarun ukhra sawfa yati niqashuha wa arduha fi asna hadha al-muqaddama bi hawlillahi ta'ala. Akwai raguwar uku. Amma jama'a, yanzu ta nan zan fara, kuma a nan nake cewa da masu sauraro da masu ba da shawarwari ta fuska da fuska da masu yi waya, ina fatan daga shimfiɗar da na yin nan su fahimci inda na nufa. Da wanda za su zo, ni zan ja baki, ni zan shi kai ka zaci karatun jan baki za mu yi. Matsalar mun ba ta jan baki ba ce. Ni zan ja baki, ni ce ya haƙuri, ya haƙuri. To yaushe ma aka zo da za a ja bakin, amma fara ceto alƙur'anin yanzu, sannan a zo ga magana a ja baki. Kafirai sun ce ƙur'ani ba abin da yake ƙaryata musulmi irin ƙur'aninsu, haka suka ce. Suna da irin wannan maganganun sama da 100. Amsar ɗaya a ciki sai namijin gaske. Ka kewaye tsangayu da yawa na tafsiri, duk inda ka jefa wannan tafsiri, wannan tambayar, ƙarshen ta gwashe gari ba za a yi karatun ba. A jalaga ta malam ga tambaya, a jefa ɗaya ciki washe gari ba ta ƙirya gudu ba zai tafsirin ba. To ashe kun ga matsalar ba a zo ga wajen ya za a rera bakin masu ji su gyaɗa kai, yadda wani ɗan wake ga alga ta malam mutane ba sun saba a rera su ji daɗi. Na ce Allah sarki, ana ga yaƙi kana ga ƙuri'a raina, duk da ya ɗauke kai amma shi kenan na kau da kan nima. Ya ɗauke kai yana wata hira amma dai ya san da shi nake. Jama'a ina fata na ji, to ku tara hankali, zan zo da wani jawabi wanda ta nan za mu shiga. Wannan nukudar kafin mu warware ta sai mun yi mujalladi guda ana. Allah ba maganar wannan shekarar bace ko ta shekarar, sai tsawon rai. Kuma ba warware ta bayan kai kana tunanin a ja alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, ga raibu a ranka. In babu a ranka akwai a ran wasu ƴan uwanka musulmin, kuma suna buƙatar magani. Sai an gusar da raibu sannan a ja mutum ya gaskata. Amma ga raibu a zo ana zalikal kitabu la raiba fi, ba raibu ba ne, riyabu ne ma. Da ma ku fahimce ni fa, ku kuma gafarce ni. Mata a ja baki a ja, na ce ku yi haƙuri. Duk da shi ma jan baƙin za mu zo mu karatun ulumin tafsirin tsagwaronsu, shi kansa jan baƙin za mu yi masa babi. Me matsayin jan baƙi, ya ake jan baƙin, wa ya fara jan baƙin, me hujjar jan baƙin, in babu me yasa ake yi? To jama'a ku tara hankali da kyau. Jama'a ku tara hankali da kyau. Ko kun san wani abin mamaki da ba lokaci kaɗai in na faɗe shi za ku kama ba, sai dai ku yadda, amma da matsala da tambaya a ranku, da alamar tambaya. Ko kun san amsar wannan mushkilolin da lissafo muku tana komawa ga dagar Sifinu? Ko kun sana daga al'amuran da suka sa ni kuka ganni gabana gaɗi ina ta maganganu? Daga wannan musibar wannan abin ya samu musulunci. Ko kun san haka? Za ku ji abin bambara kwai. Ana maganar al'ulumul mustajidda, ina maganar Sifinu, kuma suna da alaka. Ƙwarai. Ukiltu yawma ukila saurul abyadu, haka musulunci yake faɗa. Daga ranar, daga wancan abin aka durƙusar da musulunci. Ga dalilai, ga dalilai. Na ɗaya, ko kun san qad nassa an-nabiyyu alayhi salatu wassalamu ala anna lil qur'ani taw'aman la yumkinu Lil qur'ani an yastamirra nufuzuhu illa ma'a zalika tawam. Qur'ani Hasan ne, akwai Husainin sa, sai sun haɗu tasirin Qur'ani zai bayyana. Dan ka ce la yazalo dinu azizan mastaula alaihi isna ashar nafsan. Ya ce musulunci ba zai gushe babu waye muddin an bar mutum 12 sun riƙe raga masa, kenan zai ƙasƙanta in ba su riƙe ba. Wadda aka faro daga markaɗe mutum na farko a Siffinu, aka kashe na biyu da guba, aka kashe na uku a Karbala. Zan fito muku da abin da dalilai da har ma watakila wannan za ta yi gingin, za a ce ai gashi nan ta bayyana yau, ta bayyana. Me ya bayyana? Abin da baka sani ba ne ake bayyana maka, ka tara hankalinka ka ƙaru. Ya nassanta cewa anna ma'rifata haqiqati ma fil qur'ani kad awkala Allah ta'ala bi yadi zalika darafi tsani. Tantance haƙiƙar sirrin qur'ani yana hannun Husainin Qur'ani al-muhazil lil Qur'an karim, wanda yake kafaɗa da shi. Bi aslam kinun fikaku ahadihima al akhar ta yarda alayhi al-hawda. Ɗayan su ba zai rabu da ɗaya ba. Zama lafiya shine su zama tare, a bar su tare su zo su same ni a tafki. In kuka raba ɗaya da ɗaya kun karya addini. Wa illa fakilahuma lan yakuna fa'ala illa bi qadri tasil bundiqiya idza ukhuliyat min ar-rasas. Ma'anar abin da hadisin yake ce mana, annabi na cewa in kuka raba tagwayen nan biyu, to kamar matsayin bindiga ne da libarba da basusarta, harsashinta. Bindiga ba harsashi ya sunanta? Ta zama ice kawai. Harsashi ba bindiga ya zama mai tsakuwa, sai dai ka jifa da shi, iyaka dan fasa kai ko ya kwarza na fata, amma zai kisa ba. Kana son ya kisa, sashi a harsashi. Kana son tasirin Qur'ani ya bayyana, sashi cikin tau'am, sa harsashinsa cikinsa, wanda annabi ce haka suke, na shimfiɗe za su ƙarasa, kan ku raba su. In kuka raba su kamar bindiga ce da harsashi, ku raba ta, sai ku ƙara rayuwarku, ko kunya da banza ne, ba salɗa hannunku ba izza. Jama'a, bari mu shiga cikin wannan nukudar ta ɗaya a mabda'i na ɗaya don mu fahimci ya mai annabi yake nufi da wannan saƙon. Ga hadisi a cikin Sahihu Muslim Ibn al-Hajjaj da isnadinsa zuwa Yazid dan Hayyana, Tirmidhi da isnadinsa zuwa Umar ibn Abi Salama. Wane ne Umar ibn Abi Salama? Ɗan una na Ummu Salama ne, wadda matar ma'aiki ce kuma hadimar ma'aiki ce. Na farko shine na 2408 a Muslim, na biyu shine da 3796 a Tirmidhi da wasunsu. A taƙaice zan kawo ga yadda hadisin ya zo. Yazid dan Hayyana ya ce, da ni da Husainu dan Sabira da Umaru dan Muslim mun kai wa Yazidu dan Arqam ziyara. An ji wannan? Falan ma jalasa na ilai, da muka je gunsa muka zauna. Qala lahu Husayn, Husayn dan Sabira sai ya ce da Yazid ibn Arqam radiyallahu ta'ala anhu, laqad laqita ya Zaidu khairan kathiran. Zaidu ibn Arqam, ka haɗu alkhairi mai yawa. Haddisna ya Zaidu ma sami'ta min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. To mu abinda muka yi kawo mu gunka yanzu muke kai mana tsaraba da wani abu da kaji daga bakin annabi, shine abin da ya kawo mu gunka. Qala Zaid, sai ya ce musu, Yabna akhi, ya ce da Husainu dan Sabira, ya kai dan dan uwana, wallahi laqad kaburat sinni, ya ce na tsufa da yawa, wa qadima ahdi, na daɗe da yawa, wa nasitu ba'd allazi kuntu a'imin rasulillah, na mance wani abu da nake da na ji daga manzon, shashin abin duk da na ji daga annabi na mance saboda tsufa. Fa ma haddastukum bihi faqbalu, abin da ya zo min na gaya muku to ku karɓe shi ku isu da shi, wa ma la fala tukallifunihi, wanda ba ni ne muku magana kai ba ku tambaye ni, saboda na mance mafi yawan hadisai, yan waɗanda na kiyaye to su zan gaya muku, amma kar ku ƙara muku ce to abu kaza fa, kar ku tambaye ni kan wannan, duk da akwai tauriya a zancen. Ya mance duk abin da yake, to amma bari mu ji wanne ne bai mance ba. Muslim ya ce sun maƙala, sai ya ce musu, qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman fina khadiban bima'in yud'a khumman. Wata manzo Allah ya tashi cikin mu ya kama huɗuba bima'in a wani rafi gadir da ake ce masa Hummu, baina Makkata wal Madina, yana tsakanin Makka da Madina. Fahamidallaha wa asna alaihi wa wa'aza wa zakkar, yayi wa Allah kirari, yayi wa Allah godiya, yayi wa'azi, ya faɗakar, ya tunatar. Tun makala ƙarshen wa'azinsa sai ce, amma ba'adu, ya ku jama'a, bayan haka, ayyuhan nas, ala ayyuhan nas, yushiku an ya'ti rasulu rabbi fa ujiba. Lokaci na ya kusa yi, jakada zai zo min, yana nufin mala'ikan mutuwa, zan amsa kiran Allah. Wa ana tarikun fikum thaqalain, zan bar muku abu biyu masu nauyi ko kuwa masu kima, haka malai ce, thaqalain masu kima, ba thaqilai ne ba ne. Awwaluhuma kitabullahi, zan bar muku na farkon su littafin Allah. To jama'a, littafin Allah a nan wata riwaya ta nuna haɗe da alqur'ani, wato sunnar manzo Allah. Ala wa inni utitul kitaba wa misluhu ma'ahu, sai nuna alqur'ani da sunna abu ɗaya ne. Sun maƙala sai ce wa ahlu baiti, zan ban muku ‘ya'yana, uzakirkum lafi ahli baiti, ina tuna muku Allah kansu, uzakirkum lafi ahli baiti, ina tuna muku Allah kan ‘ya'yan gidana, uzakirkum lafi ahli baiti, ina tuna muku Allah kan ‘ya'yan gidana. Zuwa ƙarshen hadisi. Sai Muslim rahimahullahu ya kari wayoyi shawahidu guda uku, yana da fito da ma'anar hadisi da su. A ta ukun sai yake ƙara lafazin waƙulna, ukun can da suka je gurin Zaidu ɗan Arkam sai suka ce mai, man ahlu baitihi, su wane ne Ahlul Baiti? Kuna ji? Nisa'uhu, yana nufin iyalansa, matansa. Ƙala Zaidun, Zaidu ya ce la wa aimullahi, ba su ba ne, na rantse ma da Allah. In ji Muslim, ba in ji ni ba. Innal mar'ata takunu ma'ar rajuli al'asra min ad-dar thumma yutalliquha fatarja ila biha qaumahu. Ai mace ba ta zama ahalin mutum na haƙiƙa, majazi ne, domin mutum zai iya zama da ita da safe kan la'asar ya sake ta, ta tafi gida, aure ya ƙare, ta je ta auri wani, magana kamar ba su taɓa aure ba, ta haramta ko gallance kuma yi. A ai ce ahlu baiti asluhu wa usbatuhu allazina hurrimu sadaqata ba'dahu, jijiyarsa wanda suka fita daga gare shi su ake nufi. A wata riwayar da ƙarin nabba'anin latiful khabiru annahuma lan yanqadiya hatta yarida alayya al-hawta. Al-alimu masani, al-khabir mai ba da labarin faki, ya bani labari cewa ba za su rabu ba sai a tafki. To kun ji abin da ya kawo karatu. Alqur'ani da Ahlul Baiti ba za su rabu ba sai a tafki, in ji annabi ce Allah ya gaya masa wannan. Ina muku wasiya da su a bayana, ina gama ku da Allah a kansu, ina gama ku da Allah kansu, kan ku raba su. Karatun da faɗi. Fanzuru kaifa takhlifuni fihima.
Ku sa ido ku ga irin yadda za ku maye mun kansu. Sirrin Alƙur'ani yana cikinsu. To jama'a, a nan Ɗabarani ya ƙara a tasar wayar wala tu'allimu ma fa innahu ma alamu minkum. Waɗannan da nake magana kansu, kan ku zaci akwai kamar su cikin kugun ilimi. Kar wani ya giringidi shi cewa zai sanar da su harafi. Ilimin su mustamiddi ne kai tsaye daga Alƙur'ani. Sirrin Ƙur'ani yana hannunsu. Za ku yi murɗe su, ku yi musu da abin da kuke so, ku kashe su, amma kun kashe sirrin Ƙur'ani, kun kashe tasirinsa, kun kashe buwayar musulunci. In kuka raba Ƙur'ani da su, shikenan kun raba bindiga da harsashinta. A nan ne Ibn Hajar al-Haythami yake faɗa a cikin Aswa'iqul Muriqa, shafi na 440, ya ce: "Ilam anna li hadisi tamassuki duruqan kasira waradat anna yifin wa 20 sahabiyya." Hadisin da yake cewa ka araba ƴaƴan manzala da Alƙur'ani a ba su tare, yana da hanyoyi masu yawa, daga sama da sahabi 20 aka ruwaice shi. Wa fi ba'd tilka turuq annahu qala zalika, a wasu hanyoyin ma an ce ya maimaitu hadisin, ya faɗa guri-guri, ya faɗa a Hajjatul Wada'i a Arafa. A wata hanyar an ce a Madina ne lokacin rashin lafiyarsa, sanda aka cika ɗakinsa, ma'ana maimaitawa kenan. A wata riwayar bigadiru Humma, in ji Ibnu Hajar al-Haythami, a rafin Humma aka yi. Duk ɗaya maimaici ne, ba tanakudi ba ne. Wa fi ukhra annahu qalahu lamma qama khadiban ba'dan sirabi min ad-da'ib, bayan ya an gama yaƙin Khaybara yayi magana, maimaitawa ce. Yace wala tanafi, babu korar juna a cikin maganganun, illa ma ni amin annahu karrara alaihim zalika fi tilkal mawadin itimaman bi sha'an likitab al-aziz wa itarati dahira, in ji Ibn Hajar al-Haythami. Yace wannan baya nuna tanakudi, yana nuna muhimmancin magana, tare da fa irin ninkufurcin sa fa. Da ƙarshe ya zai rushe maf'ulin hadisin, ya koma kan waccan matsalar, ya mara mata baya kuma. Amma dai alhamdulillah ya faɗi wannan, da haka na ciro ta. Wancan kuma Allah ya yafi masa, ya yafi mana baki da. To wannan kalmar ta Ibn Hajar sai ta ja hankali na, kamar al'ada ta in an faɗi magana nabi, dan ni a lokacin na san cewa ta maimaitu guri-guri. To alhamdulillah ko ta kan wannan hasken da ya balla mun, sai na samu duk inda ya faɗan nan haka ne, akwai ruwa jikin nuna ya faɗa abu kaza, ya faɗa har ma ƙarin wasu wuraren na samu da bai faɗa ba. Daga ciki na samu cewa Annabi ya faɗi ta ma a cikin masallacin Madina, ba a gidansa ba, a masallaci, ba a ɗakinsa ba. Ya faɗi ta a kan mimbari. Wanda ya ruwaito ta shine Al-Hafizul Qunduzi mai Yanabi'ul Mawadda, juz'i na 1 shafi 109, hadisi na 31. Sannan ya faɗe ta a Haifu Mina bayan Arafar ma, kun ga kuma samun ƙarin gu. Samudi ya kata cikin Jawahirul Ikidain, hadisi na 234. Muhibbuddin Dabari cikin Zakhairul Uqba, hadisi na 225. Sai Yanabi'ul Mawadda, hadisi na 58. Abu Ya'la ya kawo maganar da wani lafazin ba wannan ba, waɗannan duk lafazi ɗaya ne, daga malaminsa Ibnu Abi Shaiba zuwa kan Abdurrahman bin Auf a Musnad na Abu Ya'la, juz'i na 1 shafi na 398, hadisi na 856. Asqalani a Madalibul Aliya, hadisi na 3949. Haisami a Majma'u Zawaid, hadisi na 14766. Haifu Mina, Annabi ya kuma maimaita maganan nan a Haifu. Ya faɗa a can, ya faɗa a can, ya faɗa a can, ya kakkura ba su, kakkura ba su. Za ku raba Ƙur'ani da tasirinsa, za ku hana Alƙur'ani tasiri.
Duk waɗannan wuraren sun kawo wannan maganar. Jama'a, abin mamaki, waɗannan wuraren da na kawo da maimaituwar hadisan nan har a cikin Muslim bai hana ɗaya daga malamai ya ce maudu'i ba ne. Shi ne Ibn al-Jauzi, Allah ya yafe masa, a cikin Al'ilalul Mutanahiya. Kun ji daga inda aka karya musulunci, a nan matsalar take. Daga nan muka rushe, yanzu muka zama gidada, ba wata basira cikin mu, ba ci gaba, saboda sirrin ƙur'anin ya bar mu. Ga magana annabi yana iyarwa, wasu suna rusawa, ya ce magana ce maudu'iya. To tambaye shi ya baka amsar tambayoyin da ne a baya, wallahi sai ya biyo wannan hanyar zai iya amsa su. Ko shi ne Alhafiz Ibn al-Jawzi, ko shi ne al'alimul allama na duk duniya duka, bai da amsa sai ya dawo kan gaskiyar da ya guda, ƙinsa da sansa. Jama'a, bari ku ji in kawo muku a guje hadisin nan mai girman daraja wanda aka yada a littafi da ya karɓu a duniyar musulunci, ta ƙarya ne annabi bai faɗe shi ba. Me damuwar mu kan ƙaryata hadisin? Su kam sun wuce, amma mushkilar ƙur'ani ya ragu yau, babu harsashi cikinsa. Ga tambayoyi sun taso, ga matsaloli sun kewaye musulunci, ga amsa babu. Da aka dole a dawo da magana inda aka fara ta. Ni na faɗa muku a yau amsa ake nema, ya kuma kamata mu ba da ita. Kuma ku tara hankalinku, za a daɗe ana wannan karatun, sannan a ƙarshe za ku ga 'yar kamar rana a lokacin garji. Hadisin nan kamar Alhafiz Ibn al-Jawzi ya ce ƙarya ne, gashi a Muslim. Nawawi ya maimaita shawahidinsa a cikin Al-Minhaj, sharhin Muslim ibn al-Hajjaj, sai da ya kawo guda biyar shawahidu yana inganta su: 6176, 6717, 6778 a sharhin Muslim. Abu Dawud ya kawo hadisin nan, ka ɗauka a ɓoye ki, yana cikin Sunanu nasa 1977, Tirmizi abu biyu, Nasa'i a Al-Kubra 8148, ya maimaita shi a Khasa'izu Amirul Mu'minin, hadisi na 93. Ibn Sa'ad malamin Bukhari ya kawo shi cikin Ɗabaqatu na biyu, shafi 150. Duk wanda bai hana Ibn Jauzi ya ce ba ƙarya ne annabi ya faɗa ba. Gashi kansa Ibn Abi Shayba, malamin Ahmad dan Hanbalin kansa, ya kawo a Musannafu, shine na 32,214. Shi kansa Imam Ahli Sunna Ahmad bin Hanbali ya kawo annabi ya faɗi maganan nan, ya inganta ta. Sai da Ahmad dan Hanbali ya kawo maganan nan abu shida, yana maimaita hadisin nan da isnadi daban-daban, ya kawo wancan, ya dire kawo wancan, 11,104, kai tun daga na 3,000 ma da 600, ko abubuwan daga 366 ya fara kawo shi, sannan 11,104, 11,131, 11,265, 19,313, 21,578, 21,654. Ya kuma maimaita shi cikin Fada'ilus Sahaba na ɗaya, shafi 170. Darimi har shi nasubancinsa ya tabbatar da hadisin nan a Sunanu nasa na biyu, shafi 321, hadisi na 3316. Ga Balazuri mai Ansabul Ashraf, shine na 48 a cikin littafinsa. Fasawi a Ma'arifatu Tarihi na ɗaya, shafi na 295.
Ibn Abi Asim as-Salafi a sunna ya maimaita shi gu uku, 1595, 1596, 1598. Al-Bazzaru a musnadinsa mai suna Al-Bahru Zakhar ya kawo shi a na uku shafi na 89. Abu Yala a musnadinsa na biyu shafi na 101 ya kawo ya tabbata annabi ya faɗa. Ibn Khuzaima a sahihinsa ya inganta annabi ya faɗa juz'i na uku shafi na 62. Tahawi ya kawo shi a Mushkil Asari juz'i na huɗu shafi na 369. Abu Ya'la al-Musli a musnadinsa na biyu shafi na 110. Ibn Khuzaima a sahihinsa, Dabarani a Kabiru, a gu shida yana tabbatarwa annabi ya faɗa sirrin Qur'ani yana cikin Ahlul Baiti ka araba. Sannan ya kuma maimaita a juz'i na biyar shafi na 167, a gu biyar kuma a nan can gu shida, kun ga gu 11 a littafi ɗaya daga Dabarani. Duk suna tabbata annabi ya faɗa haka. Da ma na jin wannan. Sannan a Asagiru ma sai da ya kuma maimaita shi guguda juz'i na 1 shafi na 131. Alhakimun Naisaburi a Mustadraku hadisi na 4711, hakimu ya ce sahihun ala sharɗi shaykhain wa lam yukharrijahu. Annabi ya ce ka araba su alqur'ani zai rasa tasiri. Ya ce hadisi ne sahihi a sharaɗin Bukhari da Muslim, sai dai lam yukharrijahu bi duli, bas kawo shi da tsayinsa ba. Zahabi ya faɗa a Talkhis ya ce na'am sahihun ala sharɗin Bukhari wa Muslim. Can fanna ba ku amsar Ibn al-Jawziya ya yaɗa wa duniya ƙarya ne annabi bai ce ba. Kawai a ci gaba da abu araba ku kashe su kuna da lada. Ba ma maganar a haɗa araba ake ba, amma kashe su lada za a samu, kuma duk kashe sun akai. Ya amanu dudu wal hamamu wala ya amanu alur rasul inda al maqami. Waɗanda yake faɗa ku bar su tare, ku bar su tare, Allah Allah fanzuru kaifa takhlifun. Duk aka karkashi. Ko waɗanda aka ba karnuka naman su suka ci. Jama'a wannan ya zo a Manahilin Safa, ya zo a Kubra, ya zo a Ma'alimin Tanzil na Bagau, kai na same shi a sama da gudari don takaita muku. Amma Ibn Jawzina ƙarya ne. To mafi ban mamaki ba magana ƙaryata Ibn Jawzi ba, shi ya ƙaryata ya ce ba a yi ba. Akan abin da mai tawilatu ahli sunna ba kama suna, shi da ya zo gun hadisin me yayi wa annabi abu, shi wannan ƙaryata ya ce bai da annabi ya faɗa ba, kaga ya nuna ya ji nauyi kenan annabi ya faɗa kenan zai iya girgiza, dan haka ya ce bai faɗa ba. An fahimce ni, in annabi ya faɗa zai iya gizau kenan ko? To shi mai tawilatu ahli sunna ya yadda annabi ya faɗa, ya kawo shi bai musa annabi ya faɗa ba. Sai dai bari ku ji abin da ya dafi wancan muni. Sai ya ce na'am, wannan magana wa itirati, ai itiratuhu sunnatuhu, ba yana nufin ‘ya'yansa ba da ya haifa, yana nufin sunnarsa, ya bar mana sunna. Wancan ko mai muka dama mu yi da su, sunnarsa yake nufin mu kula da ita ba su ba. Ya matsa gaba ya ce kai ahlul baitin an to dan karkace ai akwai luwa da ce Ahlul Baiti, sai ya ce a luga za a iya cewa sunna Ahlul Baiti. Ban kawo suna ba, na faɗa dai sunan littafin kwa duba. Waye wannan magana? A luga za ka iya cewa da sunna Ahlul Baiti, haka ya ce. To zalika ja'izun fil luga. Ku ji ba qawluhu wa ahlu baiti faka annama qala taraktu sakalan kitaballahi wa sunnati wa zalika ja'izun fil lugha. Da ya ce wa ahlu baiti kamar cewa wa sunnati, a lugha ja'izi ne kace da ahlu baiti sunna.
A luga halal ne. Ku ji wannan zance. Wala jama'a, na duba littafi sama da 30 na luga, ban ga inda aka yi ta'arifin sunna da Ahlul Bait ba a luga, babu ko ɗaya. Amma girman sa kun ga yasa ko sunan ban iya faɗa ba. Matsalar babba ce, ga ta muna cikin matsalar a yanzu. Da an bar buwayan nan, da yau mu muke wannan kere-keren, duk wannan ulumin da ake neman a rushe musuluncin da a cikin mu suke, izzar da tana cikin mu yau. Dan ba da misalai ba da kana faɗa ba, ita wannan ɗin da kana ke faɗa ina da shahidi, ina da shahidi a littattafan malaman, ba ruwana da wani littafi ajnabi. Mai musaman bai karatu ba ne yake shan kai, ɗage yake. Kai haƙuri, ka ba abin a hankali. Wata ƙilli ne da gaskiya ba kai ba. Ni ko matsala ta ban kai ne da gaskiya ba, ka gyara mun. Amma ni ga dalilai na rututu ina faɗa, ba za ta yi baka da ko ɗaya a hannunka, kawai ka ɗauki wani laƙabi ka sa mun, shikenan ka rushe ni ba. Ba ni ka rushe ba. Wannan kuskuren da gashi sai Ibn al-Jawzi da ire-iren su suka tafka, ga matsalar da yau muke ciki, wallahi shi ya jawo ba amsar tambayar da dai. Kuma zan fito da wannan ba sai na rantse ba, da hujjoji da za su tabbata muku da an bar su haɗe da duk duniya tana ƙasan mu a yau, da duk ayoyin nan suna nan suna aiki. Salahiyar su aka rusa da aka raba su da magamin aikinsu. To amma waccan magana ta da mai tawila ta Ahlus sunna, Allah da ikonsa sai gashi Ɗahawi ya ba shi amsa ba tare da ya san ya yi maganar ba. Allah da ikonsa, domin dai ba a kansa ya ba da amsar ba, amsa ya bayar sai ta dace da ta'annutin ne. Sai na ce to shi kenan, bari in ɗauko amsar Ɗahawi sai in haɗa da tasa. Ga abin da Ɗahawi ke faɗa, Mushkil Asar, juz'i na 4, shafi na 368, ya ce faman akhraja itratar rasuli mimma zakarna fi hadhihi al-asar, wanda ya fidda itira ƴaƴan manzon Allah kenan, kun ga sun san ana fitar da su daga abin da muka faɗa a waɗannan hadisai, faja'alahu kasiwahu mimman laysa min ahli baiti wa itrati kana bihi mal'unan. Wanda duk ya ce ba da ahli baiti annabi yake ba a wannan hadisan, ko ya ɗauki mutane cusa ya daidaita su da ahli baiti a ma'anar hadisin, Ɗahawi Alhanafi as-Sunni ya ce kana bihi mal'unan, lallai Allah ya la'ance shi da ƙaryata wannan hadisi dai. Idh kana qad khalafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ma qala, haka Ɗahawi ya faɗa. Jama'a, a ƙarshen zance, wannan magana ta Haisami da na kawo, cewa ita wannan magana da na mai da ita mun ɗallaki na shiga cikin wannan babbar maudu'i da nake fata Allah ya ara mana a lokaci mu je ƙarshensa. Sahabi nawa ya ce? Sama da nawa ya ce? 20 ko? To ai a gurin taƙiƙi sai na samu sun fi 40, kuma manyan imamin kansa na ciki, masu annabi ya faɗa, ku haɗa mu da ƙur'ani kan ku raba mu. Ɗansa al'imamu Hassanu ya ruwaito shi ma, annabi ya ce ku haɗa mu kan ku raba mu. An ruwaito ta gun Salmanu, an ruwaito al-Farisi, Jabir bin Abdullahi, Ibn Taihani, Huzaifatu bin Yamani, Zaid dan Sabitu, Abu Rafi maula Rasulillahi, Jubairu dan Mudim, Abu Huraira, Talhatu dan Ubaidillah, Abu Ayyuba, Salim bin Sa'ad al-Ansari, Uqbatu bin Amir, Abi Tufail al-Kufi. Haka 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 sai da na samu 43. Dan kun san tafi wanke ba su ne karatun, ina jiyo ku lokaci ya ja, ina rubutun a lokacin kuma. Haka kawai sai na ɗauki sunaye, amma dole idan an zo buga littafi a faɗi maraji'un a cikinsu don ne mu iyar mu fita. Wanda zai kafurta ya kafurta, wanda zai zaga ya zaga, wanda zai laƙabi ya yi, wanda zai sharri ya yi. Amma dai gaskiya ɗaya ce, in an bata sai ɓata.
Muna tare da kare sahabban manzon Allah, muna kuma inkarin taɓa alfarmarsu, sai dai ba ta wannan hanyar za a kare su ba. Annabi ya faɗi magana ƙaryata, wanda duk yayi wannan shi ma ba mu tare da shi. Ballantana kuma ga matsalar a ƙasa ana gani. Za kuma mu ba da samfur a littafin girman Sayyidina Abubakar da yadda za mu kare Sayyidina Abubakar, girman Sayyidina Umar da yadda za mu kare Sayyidina Umar, ba ta wannan hanyar ta ballagazanci da ta jawo ma matsala addini ba. Mu yanzu ba maganar hilafa muke ba a nan, magana a ba su tare da Qur'ani muke ka araba su, da bambanci da rigimar hilafa. Sai na muku karatun za ku gane me nake faɗa. Ai ba hilafar bace matsalar, raba su da Qur'anin a wani gu ne inda abin ya faru. Za karatu zai zo ya rufa me ake nufi da rabawar. Na'am, na sha faɗa muku, so samu wanda shi zai fatawa ya zama shi zai zartar da hukunci zai fi kyau, amma za a iya wani ya zartar, amma mai duba kundin mulkin ya fito da dokar ya faɗi yadda ya ce ya kamata a yi, a ba shi damar yi haka. Wanda shi ne ce daga Siffinu musibar ta faru. Da sun kyala wannan juhurman ƙofar ilimi, da ya fito da ulumul awwalina wal akhirina alqur'ani, sai ya zama ta kansa yake. Daga ƙarshe sai da ta kai ga yana cewa Ubangiji na gaji haka, ka gaggauta karɓata. Sai da ta kai shi yana haka, Allah na gaji, Allah na gaji, ka hutar da ni. Sai da ta kai shi ga yana haka. A nan kuma aka binne ilimin. Kuma zan zo duk da misalai, zan zo muku da al'amura da za ku yi mamaki. Wallahi ina faɗa muku wannan, ko su malaman shi'a za su ciri maganganun nan, kakku zaci gunsu nake ciro su, su ma baƙi ne gunsu wannan da nake muku, ba manyan su ba na yau ba na jiya, Allah ba su san maganganun nan da nake ba. Me zaton shi an ci ne wannan, su yan ciyar ma babu wannan maganganun a littafansu. In ka ce akwai faɗi na suke, su ma yanzu in suka ga littafin za su kwafe su su shigar a cikin dawawinu nasu, kuma tare da islahatu da gyacce-gyacce da saiti da za mu yi musu suma ɗin. Mu muna dacewa da su inda suka dace da gaskiya, albarka sun dace da gaskiya muka dace da su, kamar da mukan saba da su inda suka saba da gaskiya saboda sun saba da ita. Yadda yanzu muke sabawa da masu Musa waɗannan maganganun saboda biyan buƙatar ransu, tare da a cikinsu muke. Ta kai ga wasu ma ba ma iya faɗar sunansu don girmansu a gunmu, amma ba ma tare da wannan kuskuren da suka yi, muna nema musu gafara Allah kai. Wa man lam yusaddiq falyujarrib wa ya'tadi. To na ga malam Zakiru ya zo ya zauna, ga alama yana gaya mun